Cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi a shekarar 2023 ya haifar da matsin tattalin arziki da ya jefa al'ummar Najeriya cikin yunwa da sauran matsaloli da har yanzu ba a hango ƙarshensu ba. Domin rage wa al'umma raɗaɗi da sauwaƙa musu damuwa, Gidauniyar Dangote Foundation ta ƙaddamar da raba wa mabuƙata shinkafa kimanin buhu miliyan 1 mai nauyin kilogiram goma-goma a duk faɗin ƙasar nan. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da rabon shinkafar a gidan gwamnatin jihar Kano, Alhaji Aliko Dangote, shugaban gidauniyar da kuma rukunin kamfanonin kasuwancin Dangote Group, ya bayyana cewa jihar Kano za ta amfana da aƙalla buhu 120,000 sabida yawan mabuƙata.
We are gathered here today to flag off the distribution of over 1 million 10 kilogram bags of rice.
Mun taru ne a nan don ƙaddamar da rabon shinkafa sama da buhu miliyan 1 mai nauyin kilogiram goma-goma,
Across the 770
wanda muke sa ran za a raba wa mabukata aƙalla mutane sama da miliyan 1 a faɗin ƙasar nan,
over 15 billion naira.
wanda muka kashe kusan naira biliyan 15.
The allocation that will be given
Kana jihar Kano za ta amfana da buhu 120,000 sakamakon yawan al'ummarta da kuma mabukata.
120,000 bags.
Shi ma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi godiya ga attajirin da kuma gidauniyarsa tare da jan hankali ga sauran masu hannu da shuni su ma su taimaka wa mabukata da ke jihar nan da kuma faɗin ƙasa baki ɗaya.
Amma yadda kuka gansu a nan, haka dukkan ƙananan hukumomin 44 tuni ma an kai su, suna nan a sto, jira dama ake kawai a ƙaddamar a yau domin a je a fara rabawa al'umma domin a rage musu wahalhalu, musamman na yunwa wanda ake fama da ita a wannan jiha da kuma wannan ƙasa tamu. Zan tsaya a nan, amma a ƙarshe na so na ƙara yin godiya ga shi wannan bawan Allah, Alhaji Aliko Dangote, da iyalinsa da aminansa gaba ɗaya.
Gwamnan na kammala jawabansa aka ƙaddamar da raba kayan abincin, wanda aka fara da masu buƙata ta musamman, waɗanda muka zanta da wasu daga cikinsu, ga kuma abin da suka bayyana mana.
Alhamdulillah, na gode wa Allah, na gode wa mai girma gwamna da ya sa hannu a wannan mu taimaka mai buƙata ta musamman, kuma ina gode wa Allah da ya yarda da wannan rana Allah ya kawo mana ita.
Abin da ya sa mu masu buƙata ta musamman ko kuma wanda suke da rauni suke yin barace-barace, rashin irin wannan tallafin ne. In dai har za a taimaki mutum kamar yadda ya kamata, to ba wanda za a gan shi akan titi yana barace-barace, musamman ma mu masu buƙata ta musamman da ake ganin mu akan titina muna barace-barace. Sannan kuma muna godiya ga shi wannan bawan Allah, Alhaji Aliko Dangote, Allah ya saka masa da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da yi.
Fata dai Allah ya sa mu ga bayan wannan mawuyacin hali da ake ciki, ya kuma kawo wa Najeriya da 'yan ƙasa sauƙi da ɗauki. Abubakar Ismail Kankara, Muhasa TVR.